Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To, kamar yadda muke ta faɗa kan cewar duk wanda ya ci karo da wannan littafi da muke karantawa zai iya subscribing, wato a danna mana ƙararrawa, sannan kuma a yi liking, a yi sharing ma, wato a tuttura 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su dinga nishaɗantuwa. Kar a manta a je comment box, abin da aka ji mun karanta a ɗan yi mana sharhi a kai, ko idan akwai wani abu wanda aka fahimta a ciki za a iya mana sharhi. To, kanta ta soma girgizawa, samsam kunyarta ba za ta ɗauki wannan batun ba. Wace iriyar magana ce haka mara daɗin saurare? Ta yaya zai zo mata da wannan maganar? Tsawon zamansu da rayuwar da suka yi a muhalli guda bai taɓa tunkararta da maganar ba, sai yanzu, sai daidai wannan lokacin. Ci gaba ta yi da girgiza kanta tana komawa da baya kafin ta juya cikin wani irin hanzari ta nufi hanyar gida. Ya miƙe da sauri ya bi bayanta yana ƙwala mata kira, sai dai ko waiwayawa ba ta yi ba, bare ta saurare shi. Har ya fara rufa mata baya sai kuma ya tsaya cak. Bayan ya yi wa kansa birki ya kuma gaya wa kansa gaskiya kan bai kamata ya bi ta ba ɗin. Jama'a suna kallon su, sannan kuma gida za ta shiga. A hakan shigarsu tare cikin wannan yanayi su duka biyun bai kamata ba, kuma yana biye da ita. Sai ya dawo a hankali cikin wata kasala da mutuwar jiki ta gaske. Ya duƙa ya ɗauki jakarta da ta silale a wajen, ya soma takawa a hankali shi ma zuwa hanyar gidan. Kwanyarsa na juyawa, tunaninsa yana hautsinewa. Yaya Iman ta ɗauki maganar? Me ya sanya ta firgicewa haka? Waɗannan su ne tambayoyin da ya dinga maimaitawa kansa wanda ba shi da amsoshinsu. A hanya komai kamar Imam bai gani ba, ko mai kamar ta bai gani ba. Hakan ya alamta masa ta jima da isa gida kenan. Wannan ya sa da ya dawo shi ma bai shiga gidan ba, ɗakinsu ya wuce kai tsaye ya zame saman katifa, ya yi rub da ciki. Baya jin akwai wani abu da zai iya taɓukawa saboda yana jin kamar ƙafafunsa ba za su iya ɗaukar gangar jikinsa ba. Yadda bata san a gida ya wuni ba, shi ma bai san tana kwance cikin ɗakinsu ba. Dukkaninsu wani irin yanayi suka yi mai wahala, ƙunci da kuma takura. Tunanin da ke ƙirjin kowannensu ya naunayar masa wani irin yanayi mara daɗi na zulumi da kuma fargaba. Fargabar da ta kasance mai tarin bambanci a tsakanin Iman da Amin. Sai magariba da ya shiga cikin gidan Inna ke ta mamakin dama yana ciki, saboda Sadiku na da aiki da yawa a ranar a garejinsu, abin da ya sanya shi fitar wuri, sannan kuma har zuwa lokacin bai shigo ba. Ba na jin daɗi ne Inna, kuma ba na so na gaya miki, na san zaki ta damuwa ne, amsar da ya bata kenan. Ikon Allah, don Iman ba ta jin daɗi, ita ma na san da dole za ta binciko ka. Na yi mamaki ni ma da ban ji motsinka ba, ashe jikin ne. Don Allah Aminu, ka daina zama da ciwo ba ka faɗa. Babu kyau, aƙalla ya kamata ko leƙa ka a dinga yi, ko ana ganin yanayin jikin naka. Ba ka zauna a ɗaki kai kaɗai kamar babu kowa a cikin gidan ba. Insha Allahu Inna, ki yi haƙuri, ta amsa masa. Babu komai, yanayin sanyi da yanayinsa ya koma sai ta aza shi da cewa don baya jin daɗin jikinsa ne. Daga bakin ƙofar ɗakin Iman ɗin ya tsaya ya yi mata sannu saboda wanzuwar Inna a wajen, kada ta ga ya wuce. Ya jiyo ta can ƙasa sosai ta amsa masa, sai ya sake wucewa zuwa ɗakinsu. Munira ce riƙe gam da hannun Iman ɗin sanda suke zagayawa zuwa bayan ajujuwansu. Bata sakar mata hannu ba sai da suka dangana saman wani ɗan tudu wanda asalinsa tarin ƙasa ne, saboda jimawa a wajen ya koma kamar dutse. Tunda kika shigo na tabbatar ba lafiya ba, gashi jiya na dinga zura idanu an bani saƙo na baki amma baki shigo ba. Munira ta faɗa tana duban Iman da ke zaune ta rungume ƙafafuwanta a ƙirjinta. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke.
A hankali ta fara magana cikin sautin da sai ka ɗauka wani babban ciwo ne. Rayuwarta na neman faɗawa garari, Munira. Na shiga ruɗani mai zurfi daga jiya zuwa yau, irin wanda ban taɓa hasasowa ba. Matse fuska Munira ta yi tare da sake tattara hankalinta waje ɗaya. Ruɗanin me? Me ya faru? Rabuwa kuka yi da Basam? Kai ta girgiza. Muna gab da rabuwan ne wala Allah. Kar ki gaya min wannan mummunan kalmar mana, Iman. Kina hauka ne? Basam ɗin zaki bari ya suɓuce miki? Munira, ya Amin ke so na. Sai ta furfutar da idanu waje. Yayan naki da kuke ciki ɗaya? Wane irin hauka ne wannan? Ba ciki ɗaya muke ba. Riƙon shi inna ta yi, kuma almajirin malam ne, ɗalibinsa ne. Sak Munira ta tsaya tana kallon Iman. Tarin mamaki ne fal saman fuskarta. Sai Iman ta gyara zama ta gaya mata duk yadda aka yi. Fuska Munira ta yatsuna. To dan yana son ki shine me? Kawai sai ki zauna a raba ki da wanda zuciyarki take so, wanda zai zama hutun rayuwa a gare ki matuƙar gaske. Idan kika aure shi, kar ki manta 'yan matan wannan zamanin shi suke buri. Kai Iman ta girgiza tana jin tashin hankali na sake ninkuwa cikin ranta. Munira, baki san halin malam ba, na tabbatar baya magana ta tashi, kuma wallahi, wallahi in dai ya Amin ya tabbata yana son na, malam ya sake fahimtar hakan, babu wanda ya isa ya hana shi bashi ne duk duniya. Murmushi Munira ta saki sai ta matso kusa da Iman ɗin sosai. Kin ga ayi mai ɓaro-ɓaro kawai a wuce wajen. Ki buɗe bakinki malama, kar ki cuci kanki, ki gaya wa kowa kina son Basam kuma shi kike da burin aura. Ki gaya wa Amin Basam kike so, kanki tsaye. Idan kika ce za ki tsaya kunya ko kara, to wallahi kina ji kina gani za a yi babu ki. Ni dama na daɗe ina zargin son ki yake, shi yasa ya tajira rayuwarki, ya hana ki sakewa kamar kowace ɗiya. Abu ɗaya ne ya cire min zargina da kika gaya min cewa yayanki ne. Amma Allah na tuba, me na sama ya ce balantana ya baiwa na ƙasa. Ki duba surarki da kyau, banda ma yiwa kai kasada, me zai sa ya ce yana son ki a irin wannan lokacin da arziki ya ƙwala muku kira? Me yake da shi da zai riƙe ki Iman? Ina cewa makarantar da zai ci gaba ma kokawa suke da ita da fafutukar ganin ya same ta. Idan kika auri Basam, ba shi kansa ba, hatta da abokanansa da na kusa da shi danginsa na ƙauye, rankatakaf sun huta. Amma shi kenan saboda ya dankwafa rayuwarki sai ya ce wai yana son ki saboda cuta da mugunta. Yana da kyau, yana da kurjini na ɗaukar hankali, amma magana ta domin Allah ba shi da sinadarin riƙe mace kamar ki. Da ɗinki zai ci da ke ko da karatun da ba shi da tabbacin samunsa? Ki rabu da gaibu fa, ki kama dahir. Shi ma matuƙar yana son ki, ai zai so ci gabanki ne, ba wai ya aure ki ku dankwafe waje ɗaya ba, babu ci gaba. Ire-iren maganganun nan Munira kenan da ta ci gaba da yi mata kamar za ta ari baki. Iman tana sauraren ta tsaf, ita ba wannan bace damuwarta, babbar damuwarta soyayyar Basam da zuciyarta ta saba da ita, kuma ba ta jin za ta iya jure rashin shi. Ga shi, in ji Basam, jiya ya aiko yaron shi ya kawo min da daddare saboda ya kira ki jiyan bai ji ki ba, ya damu sosai. Shi kansa yaron nasa idan kika ga motar da yake hawa ko Ta yi zancen sanda take fidda waya sabuwa dal tana miƙa mata. Wannan karan ba ta yi musu karɓa ba, jiki a sanyaye ta amsa saboda tana jin wannan shine lokaci mafi dacewa da su kasance tare da juna da Basam ɗin. Nan da nan labarin wayar ya karaɗe cikin ƙawaye da classmates ɗinta. Tana jin mazan ajin suna faɗan kuɗin wayar, mamaki ya kama ta, ta jujjuya wayar a hannunta tana mamaki yadda mutum zai iya narkar da kuɗi kamar haka ya siyi waya ƙwaya ɗaya jal. Cikin zuciya, ruhi da kuma idanu ya tabbatar akwai matsala, irin matsalar da sanda zuciyarsa ta gaya masa akwai ta, yana ƙoƙarin ƙaryata kansa da tunaninsa. Komai da komai ɗin na Iman ya canza, kuma a ce ya janye daga muhalli da bigiren da ya santa.
A da duk da cewa ba mazaunin gida ba ne, duk da cewa ba mazaunin gida ba ne shi, amma kuma gaba ɗaya Iman ɗin ta yi wa idaniyarsa ƙaura. Ya daina ganinta walau da safe ko da daddare, tamkar wasan ɓuya ta tsiro da shi a tsakaninsu. A tsanake ya sha ganin wucewarta wuf a duk sanda ta karanci motsinsa a waje ke tahowarsa zuwa wajen. Idan Iman ɗin da ke tiritiri da dukkan wani abu da ya shafe shi a yanzu ba ita ba ce Iman ɗin da ko yaushe take shiga kokwanto da waswasi duk sanda wasu awanni suka shuɗe bata ji motsinsa ko gilmawarsa ba. Duka a yanzu sun kau. Kwanaki 5 ɗin da suka biyo bayan maganarsu bai sake sanya ta a idanunsa ba. Ko da muryarta zai iya cewa bai fi sau uku ya jiyo ta ba tsayin kwanakin. Wata iriyar rayuwa yake a kwanakin wadda shi kansa bai zaci ga inda ta dosa ba saboda rashin gane ainihin abin da Iman ke nufi. Ina ta sa gaba, meye alƙiblarta, duka bai sani ba. Tarin damuwar da ke danƙare cikin zuciyarsa ta bayyana cikin ayyukansa na yau da kullum. A da idan ya gama ɗinka riguna 10 a wuni ɗaya, a yanzu biyu yake iya yi, sauran duka tunani ya cinye shi. Wannan kenan. Ƙarfe 8 na dare bayan kammala sallar isha ya shigo gidan, wanda direct daga masallaci gidan ya nufo, tunda dama can shi ba ma'abocin zaman majalisa ba ne. Ko da ya zauna ɗin baya wuce minti 10 zuwa 20 zai sallama da su ya wuto gida ya ci gaba da sabgoginsa. Sanda yake sanyo kai cikin gidan tare da sallama a bakinsa, ya ga kamar wani abu ya gifta wuf zuwa ɗaki. Inna ta ɗaga idanunta ta bi Iman da kallo, yadda ita ɗin ce ta yi hakan. Cikin mamaki tana amsa sallamar Amin. Ta fuskanci wasu sauye-sauye sosai game da alaƙar Amin ɗin da Iman. Yau ɗin ne kuma idanunta suka gane ta rayal aini, zuciyarta ta ɗan tsinke kaɗan, tana fatan kada Ubangiji ya sanya wata matsala ce ta afku tsakaninsu komai ƙanƙantarta, don ba ta son haka, saboda ko a jiya sun jima ita da Malam suna tattauna batu akan Aminu da Iman ɗin. Barka da dare, Inna. Amin ta faɗa cikin murmushi sannan mai sanyi da a kullum yake fuskantar Innar da shi. Fuskantar da zai yi wa mahaifiyarsa cikin girmamawa a tarin ladabi cikin nata salon kulawar da kuma nuna ƙauna ta sakar masa fara'a. Yauwa Aminullahi, sannu da ƙoƙari, an samu shigowa, ta ƙarashe maganar tana tura masa kujerar tsuguno. Sai ya zame ya zauna kan shimfiɗar abin sallar da Iman ta tashi yanzu a kai. Ya zauna sosai a kai ya tankwashe kafafunsa yana gaida ta kamar wanda ba tare suke gida ɗaya ba. Cikin kulawa ta amsa masa, sai 'yar hira ta shigo kan wajen aikin nasu. A duk sanda wata matsala ko ci gaba suka same shi kan aikinsa, da ita yake shawara, da ita yake tattaunawa su kashe su binne. Inna takan ji matsalarsa 100, yayarsa da ke Jigawa ba ta ji guda ɗaya ba. Duk wannan hirar fiye da rabin hankalin Inna yana kan ɗakin Iman, tana zuba ido tare da sa ran ganin fitowar Iman. Tana fara'a gami da nuna kulawa da yi masa sannu da zuwa. Ta kuma ɗebo abincinsa ta gabatar masa kamar yadda suka saba. Saɓanin haka shiru kake ji. Hankalin Inna ya ɗan ɗaga kan ranta kuma ya sosu. Ta kasa jurewa sai da ta ɗaga murya cikin sauti mai ƙarfi ta ƙwala Iman ɗin kira. Kai tsaye kuwa kiran ya isa kunnuwan Iman, wadda ke kwance rubda ciki kan katifarta ta nutsu cikin duniyar chat da Basam, wanda har ba ta iya jin hirar da ke gudana tsakanin Inna da Basam da ke tsakanin Inna da Amin da ke zaune daga ƙofar ɗakinta. Da hanzari ta danna wayar ƙasan filo, tunda dama babu wanda ya san da zaman wayar, ko da yaushe kuma a silent take. Ta tashi da wani irin reaction na rashin gaskiya ta fito waje tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Tamkar bata san ya shigo gidan ba, tamkar ba dalilin shigowarsa ya sa ta bar tsakar gidan ba, ta gaida shi. Duba ɗaya ya mata ya san lalle mawuyaci ne abin da zuciyarsa ke ta gujewa ba shi ne ya afku ba. Iman ɗin da ke marmarinsa a yau ita ke gaida shi babu wani ɗoki babu komai, fara'a da ya santa da ita babu kaso 90 cikin 100 Da wani mugun bin ƙwaƙƙwafi Inna ke karanta su gaba ɗayansu, sai ta danne ta ce da Iman, "Wani irin sakarci ne wannan? Ki wuce ki ɗauko masa abincinsa. Kin kama kin wani ƙule ɗaki. Haka kawai kin koyi munafurcin banza da wofi na zaman ɗaki. Ina cewa baki jima da fitowa ba. Me kika koma yi a ciki ko wutan NEPA babu?" Gabanta ya faɗi saboda ta san halin Inna sarai, tana matuƙar ƙoƙari wajen kiyayewa duk wani abu da zai sa Inna ta zargi akwai wata a ƙasa. Amma a banza, mutum ce ita mai mugun kula da kuma tsantseni. "Inna, kayana na fito da su na manta zan gyara na bar su a waje," ta faɗa cikin maraicewa. "Sai ki wuce ki ɗebo masa abinci," ta sake maimaitawa tana miƙe ƙafafunta da suke so su fara mata ciwo. Dama kwana biyun daurewa kawai take yi. "Zan fara watsa ruwa kamar nan da minti 20 sai a kawo mu." "To shi kenan, idan za ki haɗa masa ga kwaɗon zogale can ragowar na malam da ya yi buɗe baki da shi, sai ki haɗa masa da shi." Da to ta amsa tana nufar kicin. Sai dai ranta a ɓace yake sosai kawai saboda Amin ɗin Inna ta saka ta a gaba take mata faɗa yadda Inna ke nuna masa kula da tattalinsa ko da yaushe, ko ya Sadiku ba ta yi masa haka. Abincin ma sai an wani haɗa masa kulli yaumin kamar wani magidanci. Rana ɗaya ɗaya ne zai shiga kicin ya ɗauko da kansa ya ci. Tunda take da shi bata taɓa ganin aibin hakan ba sai yau. Sai yau da zuciyarta ta karkata zuwa wani hanya daban ba wadda a baya take kai ba. Kwata-kwata ba ta ƙaunar su keɓe da Amin ɗin baki ɗaya. Wannan shine babban dalilin da haɗuwarsu cikin gidan ma ta haramta ta. Saboda ba ta son ya sake ɗauko mata magana makamanciyar wadda ya yi mata a ranar. Shirinsa da rashin nemanta da bai yi ba, shi ma a kwanakin ya sauƙaƙa mata dukkan wani tsoro da kuma zulumi nata. Ko da bata buɗe baki ta yi magana ba, tana kyautata zaton ya zuwa yanzu ya gane inda ta dosa. Tana haɗa abincin tana mita ƙasan ranta. Fuskarta a haɗe, hakan nan bakinta yana ta motsawa. Ta san ya yi hakan ne kawai don ya samu damar magana da ita kuma ba ta jin za ta sake bashi wannan damar. Da ta gama haɗawar sai ta koma ɗaki ɗauko hijabinta. Hasken wayarta da ke alamta shigowar saƙonni Basam ya zaunar da ita. Ta saki murmushi sanda ta fara bin saƙonnin nasa, sai ta manta da aikin da za ta yi ta shiga maida masa amsa. Ya jima tsaye gaban madubi yana sharce kansa yana kuma duban fuskarsa. Kwanyarsa na masa bitar tarin maganganu da ke cunkushe daga zuciyarsa zuwa bakinsa. Mamakin yadda komai yake ƙoƙarin sauyawa cikin ƙanƙanin lokaci yake yi. Cikin jallabiya ya shirya bayan ya feshe jikinsa da turarensa kamar yadda ya saba. Hatta da boxer na ciki bai tsira ba. Sai ya koma saman kujerar ɗakin ya zauna yana duba lokaci. Ta yi delay sosai amma sai ya bata uzuri kamar hadda hali da ɗabi'arsa yake. Mutum ne shi mai yawan ba da uzuri, zai yi wuya karon farko ya kama ka da laifi. Sai ya ɗora hannunsa saman sumarsa da har yanzu danshin ruwan da ke jikinta bai bushe ba. Yana shafa ta a hankali daga gaba zuwa baya. Yana jin yadda damuwa ke sandar jiki da zuciyarsa. Wayarsa ya maida gefe ya ajiye yana furzar da zazzafar iska daga bakinsa sanda ya yi kiran layinta ya ji busy. Wani abu ya tsaya masa a maƙoshi ya kuma tokare masa maƙogwaro. A hankali ya ci gaba da shafar sumarsa yana lallashin kansa da kansa. Sai ya lumshe idanunsa yana sake fitar da iska mai tsawo, wai ko za ta rage masa nauyin da yake ji cikin ƙirjinsa. Kiran wayar da aka yi shi ya ɗauke masa hankali ya kuma zuƙe yawan mintunan da ta ɗauka bata kawo masa abincin ba. "To ba damuwa, bari zan kira idan na duba," amsar da ya bayar kenan sanda ya ji motsinta da kuma sallamarta a bakin ƙofa cikin zazzaƙar muryarta. Ya ba ta izinin shigowa yana ƙoƙarin sanya wayarsa a silent, wanda kafin ya gama ya ɗaga kansa har ta ajiye abincin ta juya. "Iman," ya ƙwala mata kira. Ta waiwayo tana jin ba daɗi a zuciya. Kan ya tsaida ita ne, kan ya tsaida ita ne. "Yanzu zan dawo," ta amsa masa a taƙaice. Sai ya gyaɗa kai, limsassun idanunsa suna zube saman fuskarta. Yana ganin sauyi muraran daga Iman ɗinsa zuwa wata Iman ɗin ta daban.
Ta juya da hanzarinta ta fice cikin ranta tana jin sai dai su yi maganar da wata amma ba ita Iman ɗin ba. Amma kuma tana saka ƙafarta a tsakar gida Inna da ke fitowa daga ɗaki ambaci sunanta. Kash, masu sauraro, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar a manta, littafin Kufan Wuta kenan muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. A ci gaba da jiranmu da sauraronmu da kuma yin wato sharing na wannan labari da muke karanto muku a cikin shi wannan littafin. A madadin wato Safiya da ta rubuta littafin, Fa'ida ta Kowa take wa kowa.